A yanzu haka dai wata tawagar da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya tura zuwa ƙasar Libya sun sauka a babban birnin ƙasar na Libya, wato Tripoli. Daga cikin tawagar da Abdurrahman Tchiani ya tura dai ta haɗa da Colonel Major Abdurrahman da Chef de Cabinet na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da dai sauransu, inda aka gudanar da wani taro a ƙasar Libya tsakanin ƙasashen da ke da maƙwabtaka da ƙasar ta Libya. Taron dai yana da nasaba da matakin da hukumomin ƙasar Libya suka ɗauka, wani mataki na kaman 'yanci rani da ke zaune a cikin ƙasar. Don haka ake kira ga 'yan Libya, 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya da ke zaune a ƙasar ta Libya, inda aka ce ga dama ta same ku, domin kuwa ya kamata ku yi ƙoƙari ku faɗa wa matsalolinku idan sun koma gida su sanar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wanda ya tura wannan tawaga domin jin da kuma magance halin da 'yan Nijar mazauna ƙasar suke a ciki. A yanzu haka dai sun sauka kuma an tattauna kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon, inda yanzu haka suke kan hanyar su ta komowa gida jamhuriyar Nijar. Don haka duk ana kira ga duk 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya a taron da za a gudanar a nan gaba su samu halarta domin faɗa ma shugabanni ko kuma wakilan shugaban ƙasa wanda aka tura zuwa ƙasar Libya matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya a ƙasar ta Libya.